Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma waje. Da mun ƙi da mun so, da zaran ka yi kira, da zaran kuma wa'adinmu ya cika, aikin da aka ce za mu yi a duniya ya ƙare. Yayin da mala'iku suka yi duba gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, suka tabbatar cewa dukkanin abubuwan da Allah ya zayyana mana a cikin littafinmu na ƙaddararmu cewa za mu aiwatar a duniyar nan ya ƙare. To ba makawa, Allah ne yake yin kira, sai ka ga mutum ya tafi ko babu ciwo, kuma ko an shirya ko ba a shirya ba. Allah ya Ubangiji, ka sa idan ka tashi kiranmu mu tafi cikin shiri da kuma kyakkyawan ƙarshe da imani da kuma kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fuskar ba ta buƙatar doguwan bayani, musamman ga ma'abota dandalin nan na manhajar nan na TikTok. Wato wannan fuskar ita ce ake kira Shatubawa, wacce sananniyar fuska ce musamman a manhajar TikTok, kuma Allah ya karɓi abarsa kuma aka yi jana'izarta. Yanzu haka ta koma ga mahaliccinta. Abin da ya rage sai abin da ta aiwatar, imma mai kyau ko saɓanin haka. Amma dai muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kanta da rahama, ya saka Aljannatu Firdaus ta zama makomarta, ya kuma gafarta mata tarin kurakuranta, ya kuma yafe mata, ya kuma danƙa ta a hannun mala'ikun rahama, ya kuma haska kabarinta. Duniyar dai kenan wacce muke faɗin ba ta da tabbas, to ga rashin tabbacinta ya faru ga Aisha Bawa. Jama'a, idan za mu kasance masu tunani gami da lissafin rayuwa, mu gane cewa duniyar nan mun zo cin kasuwa ce, kuma a kowane taƙi za mu iya komawa ga Rabbi Izzati, wato za mu koma barzahu, wanda dai a wannan batu shine zahirin inda za mu koma kuma ƙarshen kowane bawa. Abin da ya kamata mu lura a kodayaushe shine babu wanda ya taɓa tafiya ya dawo, da zaran ka tafi sai dai waninka ba dai kai ba. To ya kamata mu yi wannan rana guziri, guziri da ayyukan alkhairi, jin ƙai, riƙon amana, gaskiya, mu cire ƙyashi da hassada. Abin da Allah da manzansa suka umarce mu mu ƙara riƙo da shi sau da ƙafa. Abin da suka hane mu da shi kam mu ƙara gudansa, domin shi ne zai kai mu ga halaka. Bin Allah da manzansa shi ne mafita kuma shi ne hanyar da zai sadar da mu da aljanna kai tsaye. Saɓa musu kwa wannan hanya ce da zai tunjima mu a wutar jahannama, wanda wannan ba uzuri ba ne ba kuma dalili ba ne, muddin Allah ya baka ilimi da lafiya da hankali da kuma wadatar zuci. Allah ya sa mu gane wannan kukan kurciyar. Ya ku 'yan TikTok, musamman mata da suke fitowa a TikTok, suke tiƙar rawa, suke yin abin da suka ga dama. To ka gane cewa a wannan rayuwar akwai abin da ake kira sadaqatul jariya, wato sadaka mai gudana ko da bayan ran mutum, wanda idan ya mutu wannan sadaka in ana amfani da shi wanda ya aiwatar a duniya za ta ci gaba da bibiyarsa, wato na gina aikin alkhairi. Misali, kamar ka gina bohol ko rijiyar burtsatse da wasu za su ringa shan ruwa, ko kuma ka shuka wata bishiya da za ta ringa ba mutane inuwa, ko ka gina masallaci ko makarantar islamiyya, ko kuma ka sa wata gidauniya da za ta ringa ciyar da bayan Allah tana jin kansu, ko kuma ka gina asibiti. Kai dukkan wani abu dai da za ka gina shi wanda za a ringa aiwatar da shi ko kana nan ko baka nan. To haƙiƙa idan ka yi wannan abu da kyakkyawan niyya da kuma kuɗi na halali, zai ringa binka zuwa kabarinka ana nuna ma ladan da kake samu. Kazalika fa in ka shuka aikin alkhairi ka bar shi, ko kana kabarinka za a ringa yi maka azaba adadin sharrin da ka wanzar a doron ƙasa. To ya kamata mu sani, idan rawa da ake a TikTok, zancen batsa da ake, tsiraici da ake nunawa da shauran al'amura, idan har alkhairi ne to tabbas zai biyo ku har cikin kabarinku, kuma za a rubuta muku wannan ladan a cikin littafinku. Idan kwa sharri ne, kazalika za ku girbi kwatankwacin abin da kuke. Aisha Bawa, Allah ya ji kanki, ko kuma Allah ya sa mu cika da imani.